Yanzu haka malam, kusan sarki Emir na Ƙauran Namoda ta jihar mu ta Zamfara, da yake ka san halinka da bazan fari sai a hankali. Jiya kaga a jiya ai rana ce ta farin ciki ga ƙasa Najeriya baki ɗaya, ga duk wanda ke kishin Najeriya, yake da ƙauna da haihuwa, ya san muhimmancin ɗa.
Da aka ce aka ce an sako wa'annan yara
Aka ce an sako yara wajen 330 da arba'in ne ko?
da arba'in da arba'in. Mm.
To wannan abin farin ciki ne ga duk ɗan Najeriya.
Mm.
Nomata ko me kake yi ko me jam'iyyar ka, wannan zaka ɗauka yaran da aka sace sai ka ce to kamar in ɗanka ne ba aka sace.
Mm.
Ka gane magana na ko? To yanzu kawai ka aje, kowa ya aje wani kabilanci nashi tukuna, ya kalli a su yaran a matsayin yaya, cewa an sace su kuma cikin rahama Ubangiji an dawo da su.
Na gane. An dawo da
To wannan rana ce ta farin ciki ga Najeriya gaba ɗaya. Amma za ka ga shi ma kansa emir din suna tafiya, aka buɗe ma tawagar sauta kusan mutum takwas da duk kusan fadawansa muhimmai duk sun tafi.
a jiya ɗin kuma.
A jiya, a jiya tsakanin Hunto ɗin zuwa ya kai Tsafi. Shi dai Allah ya fitar da shi da odili ɗinsa da matarsa su a motar su, sai Allah ya tsare su da direba kenan. To kaga irin wannan musiba sai kaga cewa kaga a baya idan abin da kwanan bayan nan muke magana da wani dan wani ya ce gaskiya shi baya bin hanya Abuja nan sai da jirgi. Ce me yasa? Ya ce da ai za a sa road block ne a tare malam, so da me kake da shi a karɓa, me kake da shi a karɓa, a karɓa ka wuce. Amma yanzu kuma buɗe wuta fa aiki a kashe mutum ba dalili fa.
Mm.
To masu kashe wannan su suna wannan ka ƙara kwatanta shi ma misalin yaya suke ji su in an kama su. Kwanan na ga an kama wasu daga ciki suna inna lillahi, ɗaya hana yana inna lillahi cikin jama'an tsaro muna cewa kai ka san darajar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuke kashe mutane yanzu kai azabar da ake maka kake inna, ya ce ya kake inna lillahi.
Mm.
To wanda zai je ya kashe dan uwansa, kai me yanzu dan an kama ka ba amma kai ga a kashe ka ba, kawai riko ka kana inna lillahi, inna lillahi ta mice.
To ai shi yasa kamar yadda nake gaya maka, shi azzalumin mutum tun a nan duniya akwai abubuwa da dama da Allah Tabaraka wa ta'ala zai jarrabe shi da su.
Eh. Mm.
Na farko dai rayuwarsa za ta zama ba albarka.
Mm.
Ba albarka a nan duniya kuma babu albarka a lahira.
Mm.
Especially irin zaluncin da yake da alaƙa da haƙƙin bil'adama.
Mm.
To yanzu a wannan yanayi da muka shiga a irin wannan al'amari na ƙasa, kullum ina gaya wa mutane, yanzu kamata ya yi a ce an ajiye wani tunanin ƙabilanci, an ajiye tunanin wani ɓangaranci na siyasa, an ajiye tunanin, saboda shi zaman lafiya yana kewaye, yana sauke komai.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da ya je garin Madina, ya samu akwai Yahudawan garin Madina suna zaune.
Mhm. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai zauna tare da su, ana zaune su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce to tunda wannan garin garin namu ne, ku zo mu zauna mu yi wasu ittifaqiya, a yi wasu daidaito akan yanayin zama. Daga cikin abin da manzon Allah ya fara yadda da ittifaƙin da suka kawo shine idan aka zo za a yaƙi garin Madina, za su haɗu.
Mm.
Duk mutumin da ya zo zai yaƙi annabi a cikin garin Madina, za su haɗu da wannan Yahudawan, za su kare garin Madina.
Mhm.
Duk mutumin da ya zo zai yaƙi ba Yahudi a garin Madina, za su haɗu da manzon Allah, za a kare garin Madina.
Mm. Mm.
Saboda kawowa yaƙi cikin gari
Mm.
ai zai kawo matsala ne gawa ga al'umma gabaki ɗaya.
Ga al'umma gaba ɗaya.
To shi yasa idan aka zo magana akan zaman lafiya, ba a ma maganan ma shi addini ma kansa ajiye shi ake a gefe guda, a zo a yi hanyar da za a samu mafita don al'umma zauna lafiya.
Su zauna lafiya.
Don idan ba a zauna lafiya ba to ina addinin ma?
Mm.
Saboda addinin ma ba za ka yi shi ba idan ba a zauna lafiya ba.
Mm.
Neman abinci ba za ka yi shi ba idan ba a zauna lafiya ba. Jami'an tsaro suna cikin wahala da damuwa da tashin hankali idan ba a zauna lafiya ba. Mutanen gari kowa movement ɗinsa ya zama restricted, ba za ka iya ma zuwa ko ina ba. Da haka shi yasa daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa al'umma, kuma a yi wa Allah godiya mai girma akai, babu kamar zaman lafiya.
Mm.
Don shaka shi yasa Allah da yayi wa maganar a Qurayshawa a cikin sura ta suratul Quraysh, da yayi magana ya ce allazi at'amahum min ju'in, sai ya ce wa amanahum min khawf.
Wa amana. Mm.
Shine wanda ya kosar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga me?
Tsoro.
Daga tsoro. To daga an ce akwai tsoro, to shikenan akwai damuwa.
Mm. Harka ta lalace.